Facebook, S da Instagram a Nasara Radio 98.5 FM. Ko a ta intanet a www.nasararadio.com.ng. Da cikin labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wata matashiya da ake zargin ta yankewa saurayinta mazakuta a wani otal da ke unguwar Badawa. Rundunar a yau ake bikin yaƙi da cutar hanta ta duniya, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana adadin mutane da dama da suke fuskantar cutar. Iran ta ce duk wani yunƙuri na toshe jiragen ruwanta zai iya haifar da ƙazamin yaƙi. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran Nasara. Yau muna Talata, 14 ga watan Safar shekarar 1448 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Yulin 2026 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su, sunana Salim Muhammad Gali. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabiru Yusuf za ta fara aiki na farko na babban aikin ban ruwa na zamani mai girman hekta 3,000. Wannan aiki zai gudana ne a ƙananan hukumomin Minjibir da Gabasawa ƙarƙashin shirin SPIN. Wannan shi ne mataki na farko na babban shirin wanda zai kawo jimillar hekta 7,000 na kayan aikin ban ruwa na zamani a cikin mataki na biyu da na farko. Mataki na ɗaya za a samar da hekta 3,000 ne, yayin da mataki na biyu za a samar da hekta 2,000. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ta ce a ƙarƙashin shirin na SPIN tana da burin cimma hekta 15,000 a ayyukan ban ruwa na zamani. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata matashiya mai kimanin shekaru 25 da ake zargi da yankewa saurayinta mazakuta a wani otal da ke unguwar Badawa a birnin Kano. Mai magana da yawun rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na ranar Litinin, bayan da aka samu wasu rahotanni daga mazauna yankin da abin ya faru. Ya bayyana cewa mutumin da abin ya shafa da kuma wadda ake zargi dukkaninsu 'yan asalin jihar Jigawa ne, amma lamarin ya faru a Kano ne. A cewarsa, binciken farko ya nuna matar ta zo daga garin Maigatari da wata wuƙa wadda ake zargin ta yi amfani da ita wajen aikata laifin. Kiyawa ya ce waɗanda ake zargin ta shaidawa jami'an tsaro cewa ta aikata laifin ne sakamakon cewa saurayin ya bayyana mata cewar zai auri wata budurwa ba ita ba, hakan ne ya tunzura ta ta aikata laifin. Ya ƙara da cewa bayan faruwar lamarin, matar ta yi ƙoƙarin kai saurayin zuwa banɗaki domin tsaftace jinin da ya zuba, kafin daga bisani mutanen yankin su gano abin da ya faru. Dangane da jita-jitar da ake yaɗawa ko cewar ta yi amfani da wani sinadari ko kayan maye kafin aikata laifin, kakakin rundunar ya ce har zuwa wannan lokaci babu wata hujja da take tabbatar da hakan. Ya ce jami'an 'yan sanda sun samu kwalba da abin sha na ruwa a cikin ɗakin otal ɗin, kuma ana ci gaba da bincike domin gano ko suna da alaƙa da abin da ya faru. Rundunar ta tabbatar da cewa saurayin yana raye kuma yanzu haka yana asibiti yana samun kulawar likitoci, da ta ce ana ci gaba da faɗaɗa bincike kafin daga bisani a gurfanar da matar a gaban kotu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun nemi naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa domin sakin alƙalin babbar kotun jihar Kebbi, mai shari'a Faruk Hassan Bunza, wanda aka yi garkuwa da shi a jihar. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi, CP Umar Muhammad Hadejia, ya tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Litinin a birnin Kebbi. A cewarsa, an yi garkuwa da mai shari'a Bunza ne da safiyar ranar Lahadi daga gidansa da ke kan titin a gidansa da ke ƙaramar hukumar Bunza. Ya ce bayan samun rahoton lamarin, rundunar ta tura ƙarin jami'ai domin yin bincike domin a ceto alƙalin. Hadejia ya ce binciken farko ya nuna cewa masu garkuwa sun tuntuɓi iyalan alƙalin tare da neman a biya su naira miliyan 200 kafin su sake shi. Ya ƙara da cewa an baza jami'an tsaro a hanyoyin da ake kyautata zaton maharan sun bi tare da kafa shingayen bincike domin hana su tserewa.
Kwamishinan ya bayyana cewa rundunar za ta ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin tabbatar da cewa an ceto mai shari'ar cikin ƙoshin lafiya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce aƙalla mutane miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 ne suke mutuwa a duk shekara a faɗin duniya sakamakon ciwon hanta, yayin da a Najeriya adadin ya kai kashi 25 cikin 100. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake bikin ranar yaƙi da cutar hanta, wanda aka saba gudanarwa a duk ranar 28 ga watan Yulin kowace shekara. Wakiliyarmu Maryam Muktar Abdullahi ta haɗa mana rahoto a kai.
An fara bikin ranar yaƙi da cutar ta ciwon hanta tun a shekara ta 2008 kafin Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta amince da shi a hukumance. A shekara ta 2010 ne Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma Ƙungiyar Masu Kula da Ciwon Hanta ta Duniya wato World Hepatitis Alliance WHA suka amince da bikin ranar a hukumance, inda kuma tun daga wannan shekarar aka ci gaba da gudanar da shi duk shekara. An zaɓi ranar ta 28 ga watan Yuli ne domin tunawa da ranar haihuwar Dr. Baruch Blumberg, wanda shi ne ya gano maganin cutar na hepatitis B da kuma yadda za a yi rigakafinta. Manufar ƙirƙirar ranar dai shine domin wayar da kan jama'a game da ciwon hanta da kuma yadda za a kare kai daga kamuwa da ita, da ma ƙarfafawa mutane gwiwa wajen yin gwajin cutar da kuma ɗaukar matakan kariya a kan cutar. Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke ɗauke da yawan mutane masu fama da cutar ta hanta, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke gudanar da bikin ranar, inda a wasu lokutan ma akan yi gwajin cutar kyauta a manyan birane kamar Kano, Kaduna, Abuja, Legas da sauran jihohin ƙasar nan. Sauran ƙasashen da binciken ya nuna cewa suna da yawan masu ɗauke da cutar ta hanta sun haɗa da India, Egypt, Pakistan, America, China, Bangladesh da kuma Brazil. Cutar ta hanta tana da nau'o'i daban-daban kamar hepatitis A, B, C, D da kuma E. Wasu daga cikin waɗannan nau'o'i na iya zama masu haɗari sosai ga lafiya, inda sukan janyo lalacewar hanta gaba ɗaya, har ma a wasu lokutan a samu asarar rayuka. Dini Sa'ad, likitan jinya ne kuma malami a makarantar koyar da aikin jinya a nan jihar Kano, ya bayyana mana irin nau'in cutar da ya fi haɗari ga lafiya da kuma hanyoyin da za a bi domin kare kai daga kamuwa da ciwon.
Kuma hepatitis B da C su ne waɗanda suka fi ƙaurin suna wurin yaɗuwa ko kuma wurin kawo matsalar da wannan cuta take kawowa. A mafiya yawan mutane in an duba masu ɗauke da wannan cuta, hepatitis B ne ko hepatitis C. Sannan matsaloli da ake samu da suka shafi rashin rayuwa ma in an bincika hepatitis B ne ko hepatitis C. Sannan akan samu yanayi na lalacewar ita ma tsokar hanta ɗin a gaba-gaba wanda ake kira a turance liver cirrhosis, shi ma ya fi zuwa ta fuskar wannan hepatitis B da hepatitis C. Ko kuma ciwon daji zai iya kama ita kanta hanta ɗin da ake kira liver cancer, da shi ma yawanci ta fuskar dai hepatitis B ne da hepatitis C. Abubuwa kuma da suke jawo ita wannan cuta sun shafi ƙwayoyin cutar viruses da kuma yanayi na jikin mutum, a samu wata matsala ta yadda jikin mutum a kan kansa ya ƙalubalanci hanta ɗin kuma ya bata cutar da ake kira hepatitis ɗin, ko kuma shan wasu magunguna ko wani sinadari na giya a matsayin salon rayuwa na mutum kenan, yau da gobe ta sa wannan tsoka ta hanta ta gaji da aikin da take yi na tace waɗancan abubuwa da suke da ƙarfi wanda za su iya illatar da jikin mutum. In ta gaji da wannan aikin ta iya kumbura kuma ta samu cutar da ake kira hepatitis ɗin. Kariya daga ita wannan cuta ya danganta ga wace iri ce da kuma tsaurin da ta yi da kuma lokacin ma da ta ɗauka a jikin mutum haka da sauransu. Ƙarfafar jiki ma yakan wadatar, jikin mutum ya samu wadataccen abinci wanda yake da ƙarin kuzari, sannan a samu abin da ake kira ruwa ɗin ko ƙarin ruwa da ake kira dai ƙarin ruwa, shi ma zai ƙarfafa mutum a jikin mutum kuma ya magance wannan cuta.
Kazalika mun tambaye shi, shin kowane irin ci gaba aka samu a Najeriya wajen yaƙi da cutar tun daga lokacin da aka fara gudanar da bikin ranar zuwa yanzu?
A iya cewa an samu ci gaba a wasu ɓangarori na ƙudurin, wasu ɓangarori kuma an samu tsaiko haka kuma ba ci baya ba. Ta fuskar nusantar da mutane ɗin ko su ilmantu da ita kanta cutar hepatitis ɗin, ana samun miliyoyin mutane da suke ƙara sani shekara da shekara, musamman ta fuskar hanyoyin sadarwa da kafafen yaɗa labarai haka da sauransu. Mutane duk suna sanin ya cutar take da sauransu. Amma dai ta fuskar gwaji a iya cewa ko rabi ma ba a yi ba wajen samun mutane su dinga zuwa ana gwada su ɗin. Ta ɓangaren rigakafi wannan a iya cewa an sami rabin nasara. Nasarar da aka ko ƙudurin da ake da shi shine ana so aƙalla kashi 90 cikin 100 na mutane su iya kaiwa ga Samun damar yin rigakafi.
Kazalika mun ziyarci asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano, inda muka tarar ana gwajin cutar kyauta ga al'ummar jihar Kano. A nan ne muka samu zantawa da wasu mutane inda suke shaida mana yadda sakamakon gwajin nasu ya kasance.
Sunana Fatima Musa Mai Ƙarfi. An yi min gwaji, alhamdulillahi na samu da negative. Na yi murna ganin cewa ba da wannan cuta, kuma ina ma sha ba da shawara akan cewa masu wannan cuta su daure su dinga ziyartar likita kuma suna amfani da magungunan da ake ba su. Na taɓa yi last year ma da aka yi, na zo na yi. Eh, kyauta ake yi.
Sunana Jamilu Umar. Na zo asibitin Murtala an gwada ni, ba ni da matsalar komai. Ciwon hanta ba na ɗauke da ita gaskiya. A na ɗan taɓa zuwa kuma dai mutum da ya ƙara tabbatarwa yana da ita ko ba shi da ita, tunda abu yana iya zuwa kuma yana iya tafiya. To na ƙara zuwa aka gwada ni, kuma yanzu na tabbatar ba ni da ita, an tabbatar mun.
Taken bikin ranar na bana dai shine mayar da hankali wajen sauƙaƙa hanyoyin samun kulawa domin cimma manufar kawar da ciwon a matsayin matsalar lafiya a faɗin duniya. Haka kuma, fafutukar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO shine ganin an kawar da cutar a duniya baki ɗaya nan da shekara ta 2030. Maryam Muktar Abdullahi a labaran Nasara.
Tuma da an gari da Maryam Muktar Abdullahi. Kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran da kanan Nasara Rediyo Amana Talaka a kan mita 98.5 a zangon FM. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, S da Instagram a Nasara Radio 98.5 FM ko a ta intanet a www.nasararadio.com.ng. To madalla, barkanmu da dawowa. Kashin farko na labaran aka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da jaddada jadawalin tsare-tsaren bunƙasa ƙananan hukumomi na shekaru 5 ga ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar, inda ya bayyana shirin a matsayin wani babban mataki na ƙarfafa ci gaba daga tushe. Ga wakilinmu Muhammad Sa'id Limawa ɗauke da ci gaban rahoton.
Da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamarwar, gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi FCA ya ce tsare-tsaren za su kasance jagora wajen gudanar da ayyukan ci gaba daga shekarar 2025 zuwa 2030. Ya bayyana cewa an tsara su ne bayan tattaunawa da tuntuɓa mai zurfi da al'ummomi, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyi, mata da matasa, ƙungiyoyin fararen hula da kuma abokan hulɗar ci gaba. Gwamnan ya ce tsare-tsaren sun yi daidai da ajandar gwamnatinsa 12, tsarin bunƙasa jihar Jigawa na dogon zango da kuma manufofin ci gaba mai ɗorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙara da cewa hakan zai ƙara haɗin kai tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi tare da tabbatar da cewa kasafin kuɗi da ayyukan raya ƙasa suna tafiya bisa tsari da fifikon da aka tsara.
The local government development plans we are unveiling today therefore represent not an entirely new idea, but a deliberate revival, modernization and institutionalization of a strategic local government development plan.
Gwamna Namadi ya tunatar da cewa an taɓa aiwatar da irin waɗannan tsare-tsaren a baya, amma ba a ci gaba da su yadda ya kamata ba. Gwamnan ya umarci dukkanin ƙananan hukumomi 27 da su riƙa amfani da tsare-tsaren a matsayin babban jagora wajen tsara kasafin kuɗi, ayyukan raya ƙasa, shirye-shirye da rabon albarkatu. Ya ce bai kamata a ajiye takardun a kan tebur ba, sai dai su kasance kayan aiki na yau da kullum wajen yanke shawara da tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Tun da farko da yake jawabi, kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da bunƙasa al'umma ya bayyana ƙaddamar da tsare-tsaren a matsayin wani muhimmin ci gaba wajen inganta shugabanci ta hanyar tsare-tsaren da suka dogara da hujjoji da bayanai. Ya ce a karon farko cikin shekaru masu yawa, kowace ƙaramar hukuma a Jigawa tana da cikakken tsarin bunƙasa na shekaru 5 wanda zai jagoranci kasafin kuɗi, saka hannun jari da kuma tantance ayyuka. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Najeriya reshen jihar Jigawa, Dr. Sibu Abdullahi, ya yaba wa Gwamna Umar Namadi bisa wannan gagarumin nasara, yana mai cewa wannan ne karo na farko cikin sama da shekaru 30 da dukkan ƙananan hukumomi 27 na jihar suka samu cikakken tsarin bunƙasa.
Da wannan document kamar yadda aka zo aka yi mana, in Allah ya yarda, wanda kuma da sahalewar mu aka yi, to za mu ga mun bi shi sau da ƙafa. Sannan kuma wannan abin alfaharinmu ne, a shekarun da jihar Jigawa ta yi kaf ba a taɓa yin irin wannan jadawali a zo a ce An yi jadawali na ƙananan hukumomi, an ɗau wasu shekaru guda 5 domin a tabbatar da cewar muna bin sa sau da ƙafa.
Dr. Hasibu Abdullahi ya tabbatar wa gwamna cewa dukkan shugabannin ƙananan hukumomin jihar za su aiwatar da tsare-tsaren ta hanyar haɗa su cikin kasafin kuɗi. Muhammad Saidu Limawa, Nasara Rediyo, daga fadar gwamnatin jihar Jigawa.
Tuma da an gaida Limawa, yanzu kuma za mu je ga rahoton kasuwanci.
Ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu zaman kansu a Najeriya sun bayyana damuwa kan matakin da Amurka ta ɗauka na ƙaƙaba harajin kashi 12.5% kan wasu kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa ƙasar, inda suka ce matakin zai shafi wasu masu fitar da kayayyaki duk da cewa an keɓe wasu muhimman albarkatun ƙasa daga harajin. Ƙungiyoyin sun kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta magance giɓin da ke cikin dokoki da ƙa'idojin kasuwanci, tare da neman a sake duba wannan mataki. A ranar 23 ga watan Yuli ne dai gwamnatin Amurka ta sanar da ƙaƙaba wannan haraji a matsayin wani sabon tsari na kasuwanci da ya shafi ƙasashen da a cewar ta ba su hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar amfani da tilastawa ba. Sabon harajin ya shafi kayayyakin da ake shigowa daga su daga ƙasashe 60, ciki har da Najeriya. Sai dai ƙasashe irin su Indiya, Indonesia, Malaysia, Mexico da Birtaniya za su biya harajin kashi 10% kacal bayan sun yi alkawarin aiwatar da dokokin hana shigo da kayayyaki da aka samar ta hanyar aikin tilas. Da yake magana da jaridar Punch, shugaban ƙungiyar kasuwancin Najeriya da Amurka, Sharif Balingo, ya ce ƙungiyar na goyon bayan ƙoƙarin duniya na kawo ƙarshen amfani da aikin tilas wajen samar da kayayyaki. Sai dai ya jaddada cewa tattaunawa tsakanin gwamnatin tarayya da Amurka ita ce hanya mafi dacewa wajen warware wannan batu. Idan muka tsallaka ga hada-hadar sauyin kuɗaɗe bisa ga farashin Babban Bankin Ƙasa na CBN, dala Amurka a yau Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin ta akan 1,366 da kobo 29. Pound sterling na ƙasar Ingila, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan 1,817 da kobo 19. Euro na nahiyar Turai, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan 1,553 da kobo 60. Dirham na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan 371 da kobo 86. Cedi na Ghana, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan 117 da kobo 15. Riyal na ƙasar Saudi, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan 364 da kobo 53. Rufi na Indiya, Babban Bankin Ƙasa na CBN na bada canjin shi akan Naira 14 da kobo 26. Fatima Muhammad Rijiyar Lemo, Nasara Radio.
Yanzu kuma ga hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya yi nuni da cewa garin Kano da yardar Allah hadari za a samu bisa ma'aunin Celsius 32, Kaduna tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 27, Katsina makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 31, Dutsen jihar Jigawa hadari da tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 32, Maiduguri tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 32, Sokoto da yardar Allah yayyafi za a samu bisa ma'aunin Celsius 34, Legas ruwan sama za a samu daga bisani tsawa bisa ma'aunin Celsius 28. Babban birnin tarayya Abuja ruwan sama za a samu bisa ma'aunin Celsius 26. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar yayyafi za a samu bisa ma'aunin Celsius 33. Accra da ke Ghana makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 27. Bamako da ke Mali tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 35. Cairo da ke Egypt zafin rana za a samu bisa ma'aunin Celsius 37. Riyadh da ke ƙasar Saudi Arabia zafin rana za a samu bisa ma'aunin Celsius 41. Maryam Garba Balarabe, Nasara Rediyo.
Idan muka je ƙetare kuwa, Iran ta yi gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na sake toshe tashoshin jirgin ruwanta ko hana zirga-zirgar jiragen ruwa zai haifar da ƙazamin yaƙi ne, tare da jaddada cewa za ta mayar da martani kan duk wata barazana da za ta fuskanta. A cikin wata sanarwa da hedkwatar Khatam al-Anbiya, wadda ke jagorantar ayyukan yaƙin Iran, ta fitar a daren Litinin, ta ce Amurka ta yi barazanar Ta yi barazana ga jiragen ruwan Iran da jiragen kasuwanci da ke teku cikin wani sanarwa da ta fitar. A cewar sanarwar ta fitar, ta ce gargaɗin da Amurka ta yi, Iran na kallon shi a matsayin faɗaɗa yaƙi ne, kuma za ta mayar da martani ta hanyar rundunar sojojinta kan duk wata barazana da aka yi mata. Wannan sabon gargaɗi na zuwa ne yayin da rikici tsakanin ƙasashen Amurka da Iran ke ci gaba, inda hare-hare ramuwar gayya suke ƙara tsanani a cikin makonni 2 da suka gabata. Rikicin ya ƙara zafi ne kwanaki 3 da suka gabata a daidai lokacin da ake nuna yadda ake fafatawa tsakanin ƙasashen guda biyu, inda kowa ke maiwa ɗan uwansa hari. Sai dai tattaunawa ta tsaya cak yayin da Donald Trump ke ci gaba da jaddada cewa idan ba a samu sakamako mai gamsarwa ba, zai yi la'akari da ɗaukar matakin soji a kan Iran. A wani labarin shi ma dai, an ji ƙarar fashewar na ababen fashewa da dama a arewacin ƙasar Iran, a cewar wani rahoton da kafafen yaɗa labarai a yankin suka fitar. Tashar Al Jazeera ta rawaito cewa an samu aƙalla fashewar abubuwa guda bakwai a ofishin jakadancin Amurka da wasu muhimman gine-ginen diflomasiyya. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Tasnim, wanda ake alaƙanta shi da dakarun juyin juya hali na Iran, ya wallafa wasu hotuna da ke nuna irin ɓarnar da harin ya yi. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata matashiya mai kimanin shekaru 20 da ake zargi ta yanke mazakutar saurayinta. Yau ake bikin ranar yaƙi da cutar ciwon hanta ta duniya, mun kawo muku rahoto na musamman a kai. Kun ji cewa Iran ta ce za ta mayar da martani kan duk wata barazana da Amurka za ta yi mata. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum bisa jagorancin Abba Ibrahim Gwale. An gaida Aishatu Alfindiki da ta sada ni da ku, Bello Jibrin Gama ya sada ni da ku a Facebook. Ni Salim Muhammad Gali da na karanta labaran nake cewa sai anjima.
Nasara Rediyo, amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Wai a haka masu labarai suke ji. Sai kuri da su.